Maza ka jefar da makaminka! Na ce ka jefar da makaminka!
Ya isa Malik, lalle ka sa a rufe shi.
Dakaru! Maza ku ɗauke shi ku tafi da shi. Ya mai girma, ka raunata fa sosai.
Haba bai tsanani ba ai, ba abin da zai same ni. Ku tafi da shi zuwa kurkukun fada. Ah, me ya faru kuma?
Hallau dai sun sake yunkurin kashe Yuzarsif ne.
Me haka yake faruwa a cikin wannan majami'a? Sun fusata ne, domin kasancewar mai girma Yuzarsif barazana ce ga kasancewarsu. Ai suna da gaskiyarsu, suna kare kawunansu ne.
Anek Maho yana da matuƙar wayo. Ya san ta hanyar kawai da za su iya ceton majami'a shine ta hanyar kashe Yuzarsif da Akhenaten.
Abin daɗin ma dai ciwon bai tsananta ba. Maza je ka kawo min tsaftataccen kyalle da kuma tafsasshen ruwa. Tafasasshen ruwa ko? To bari in saurin jin kawo. Da fatan Ubangiji ya kare mu dukanmu. Idan muka duba da kyau za mu ga cewa shi yana tare da mu a ko'ina kuma a kowane lokaci.
Anek Mahu da sauran malaman majami'a lallai sun taki sa'a. Kasancewar ni ba mai tsanani ba ne. Haka zalika ina da mai girma Yuzarsif wanda ba zai bari ne abin da ba daidai ba. Ba dan haka ba da ba za a samu komai daga fadar Aman ba face turbaya.
Ai babu wani abin damuwa a nan. A yanzu haka ina hangen ƙarshen bautar gumaka da kuma addinin Aman nan ba da jimawa ba. Ban san me yasa ba samaniya ta turɓune a cikin wannan dare. Ban ga manuniyar alheri ba a cikin samaniyar wannan dare.
Shari kenan hakan yake nufi? Shari a dangane da me?
Ban dai tabbatar ba. Na hangi mahaifata Kan'an cikin cikowa da kuma rudani. Koma dai menene, mu masu miƙa wuya ne ga nufin Ubangiji.
Me zai hana ka rubuta wasiƙa zuwa Annabi Yaquba? Me zai hana ka aika saƙonni zuwa Kan'an domin sanar da mahaifinka halin da kake ciki a nan wajen?
So da yawa na yunƙura domin yin hakan, amma sai dai mala'ikan aike na Ubangiji ya dakatar da ni a kowane lokaci na yunƙura. Ga dukkan alamu lokacin haɗuwanmu ne Ubangiji bai kawo shi ba.
A shekaru da suka wuce a baya, mun ga Rahila, Farhake, Alyakim da kuma sauran mutane da yawa an tafi da su akan wannan makara. A bara, Zilfa, yau kuma gashi Bilha ce. Karagar mutuwa kullum a tafa take, kuma kowanne daga cikin wata rana sai ya hau wannan karaga, ɗaya bayan ɗaya duk sai mun hauta. Duk da cewa Bilha da kuma Zilfa sun kasance masu hura wutar zunzurutun gaba da ƙiyayya tsakanin 'ya'yana, ni na kasance na daɗe da yafe musu. Na yafe musu kuma yana roƙo ga Ubangiji na da shi ma ya gafarta musu zunubansu.
Ina kuma mai miƙa saƙon ta'aziyyata ga 'ya'yan Bilha, kuma ina roƙon Ubangiji ya jikanta cikin rahamarsa maras iyaka.
Gaskiya san bana jin daɗin zama a cikin fada haka. Gaskiya ina buƙatar gurin da bai kai nan alfarma ba. Mai girma, me yasa? Me ya laifin fadar? Magana ta gaskiya, wato ita fada ta fi dacewa ne da sarakuna. Saboda haka buƙata ta a yanzu a nema mun gurin da bai kai nan alfarma ba.
To shi kenan mai girma, idan ka ɗan bamu lokaci, Mimi Sabu da Inarus za su nema maka wani waje wanda ina da tabbacin cewa za ka yi na'am da shi.
A yau ɗin nan ku rarraba wasiƙu a duka faɗin ƙasar Misira. Ku gayyato kowane gwamna zuwa birnin Thebes. Baya ga haka kuma ku kirawo fitattun masu zana gidaje na ƙasar Misira. Lallai lokaci yayi da za mu fara tayar da ginin rumbuna.
Ƙwarai kuwa mai girma.
Lallai za a gina rumbuna guda 7 a cikin Thebes.
Ranka shi daɗe, a gani na fa kamar rumbu ɗaya ya ishi Thebes. Ba buƙatar a yi guda 7.
Thebes ne babban birnin tarayya na ƙasar Misira. Mutane da yawa suna zuwa daga sauran birane har ma daga ƙasashen da muke makwabtaka da su. Dole a samu wadatattun rumbuna waɗanda za su isa wa buƙatun mutane har na tsawon shekara 7. Kuma bayan haka, a dalili na buƙatar za mu ajiye alkama, ƙwayoyinta da tankarta, haka ya sa muna buƙatar isassun rumbuna.
To amma ita tankar za ta cike guri ba tare da wani amfani ba. Ba haka ba ne, ita ma tankar da akwai buƙatar ta. Ƙwayoyin alkama na amfanin mutane ne, ita kuma tankar za ta zamo abinci ne ga dabbobinmu. Hikimar kenan. To in dai haka ne, dole mu sa rariya a cikin kowane rumbu domin ya tace mana ƙwayar alkama daga cikin tanka.
Dole a gina rumbunan ta yadda za su kare hatsi daga rumar ƙasa, haka zalika daga ruwan sama. Domin cimma haka dole ne sai an yi haƙo cikin ƙasa. A tona rami mai zurfi sannan kuma mai faɗi. Sannan sai a gina shimfiɗa mai ƙwari na dutse a ƙarƙashin wannan ramin. Sai kuma a saman shi wannan shimfiɗa na dutsen, sai a gina rumbunan a jera su kusa da juna. Domin tabbatar da cewa an kare alkamar daga ruwan sama, dole ne a rufe rumbun baki ɗaya. Kuma lallai za a tabbatar da cewa a sashen saman kowane rumbu an ɗaura rariya domin tace ƙwayoyin alkama.
Gaskiya wannan tunani ne mai kyau ƙwarai da gaske. Ta wannan hanya alkamar za ta kasance a killace yadda ya kamata.
Lallai haka ne. Dole ne mu tabbatar da cewa waɗannan rumbuna mun gina su a haɗakar 7 waje ɗaya, ta yadda za a cika kowane rumbu a tsawon shekara ɗaya. Haka zalika za a yi amfani da shi wurin ci da mutane na tsawon shekara guda a yayin da aka shiga fari.
Mai girma, menene zai hana a gina kowane rumbu a matsayin mai zaman kansa? Abin da ya sa idan suna tattara a waje ɗaya gadin su zai fi mana sauƙi kuma ba tare da sa masu gadi da yawa ba. Tare da izininka mai girma Yusuf, za mu fara zana tsarin wannan gini.
Na riga na yi wannan. Saboda haka za ku iya fara aiki. Wato lallai gwamnoni masu girma dole su tabbatar da cewa a daidai lokacin da ake gina waɗannan rumbuna, to lallai fa ya kasance ana gina tafkuna da kuma magudanan ruwa waɗanda za su ɗebo ruwa daga kogin Nil daga tazara mai tsayi. Hakan zai yalwatar da damar noma a wurare daban-daban.
A ƙaro yawan ma'aikata waɗanda za su ci gaba da karɓar haraji yadda ya kamata kuma a cikin gaggawa. Kuma duk wanda ya biya haraji a bashi takarda mai nuna shaidar cewa nan gaba an yafe masa biyan haraji na wani tsawon lokaci. Sannan su waɗannan jami'an karɓar harajin dole su bayar da takarda mai nuna shaidar an biya kaso 1 cikin 5 na daga kuɗin shigar manoma da kuma sauran ma'aikata. A lokacin fari za a ba su alkama daidai da kuɗin da suka biya, kamar dai yadda aka rubuta a jikin takardar.
Mai girma na ce ba, amma shin ta yaya ne za a samu kuɗaɗen gina waɗannan rumbuna?
Kuɗaɗen gina waɗannan rumbuna za su zo ne daga kuɗaɗen haraji waɗanda za a karɓa.
Idan har akwai wani mai wata tambaya, to ina sauraro, domin yanzu bana da wata magana kuma da zan ƙara.
To maza a je a fara aiki. Wannan dai guri ne mai kyau.
Fata na dai annabin Ubangiji zai so wajen. In dai shine ko rusasshen guri ka bashi ai zai so.
Da fari, ya kamata mu duba ciki.
Karɓi wannan takardar, ita ce shaidar ka biya.
Na gode ranka shi daɗe.
Na gaba ya shigo. Wannan haraji na tsawon shekara 3 kenan ka biya. Wannan takarda ce ta shaidar cewa ba za ka biya haraji ba har na tsawon shekara 6. Na gaba ya shigo.
Maraba da zuwa mai girma Malik.
Yawa ku yi a hankula kaɗan kaɗan a hankula.
Wannan rumbu ya kamata a gina shi ne ta yadda zai kare alkama daga ruma ta ƙasa, sannan kuma ta sama ya kare ta daga ruwan sama. Domin cimma haka dole sai an gina rami a ƙasa mai zurfi sannan kuma mai faɗi. A gina ƙasa mai ƙwari na dutse a ƙarƙashin wannan rami. Sannan kuma a gina rumbunan a kurkusa da juna, a saman wannan ƙwaƙƙwaran dandamali na dutse.
Ina ne kuma mai girma Yuzarsif zai je?
Zai je Memphis ne domin ya ga yadda ayyukan rumbuna da na gona suke kankama.
Na ji an ce duka biranen ƙasar zai ziyarta.
Kiyaye ka Yuzarsif! A dawo lafiya.
A sauka lafiya adali.
Kiyaye ka mai girma adali.
Kiyaye ka mai girma Yuzarsif, sai ka dawo.
Menene? Yanzu kuma menene? Shin sai na zage ki ne kafin ki bani amsar tambayata?
Ba za ki farin cikin jin maganar ba ne. Yuzarsif ne ya ɗau hanyar tafiya zuwa Memphis.
Ba ɗaurin kanki ne kaɗai yake sa kike kama da macijiya ba. Kalaman da suke fitowa daga bakinki sun fi dafin maciji kaifi. Ke ko tunanin wata ranki bani kyakkyawan labari ba kya yi? Ta ya kika samu labari?
Ɗaya daga cikin mutanen Thebes ne ya gan shi a bakin ruwa kafin wucewarsa.
Ki je ki yi bincike sannan ki dawo ki bani cikakken bayani.
Aikinmu ya zamo mai wahala. Daga yanzu ba abu ne mai sauƙi ba sa ido akan Yuzarsif. Kowane lokaci yana wani ɓangare daban na ƙasar Misira.
Mun yi yunƙuri ne a ƙurarren lokaci. Da tuntuni muka samu muka sheƙe Yuzarsif.
Ai ya kasance yana raye ne saboda gazawarku. Ba dan gazawarku ba da yanzu haka baya raye.
Mun samu labarin cewa jami'inmu an kashe shi a cikin ita wannan fada.
Da alamu ya rasa ransa ne a daidai lokacin da yake yunƙurin sheƙe Yuzarsif.
Shin kun san yadda Amenhotep zai yi da mu kuwa? Da a ce wannan mutumi ya raye ya yi bayani? Ai hakan rahama ce daga Aman mai girma. Lallai kada Yuzarsif ya samu nasarar shawo kan wannan fari. Lallai ku tara iya adadin alkamar da za ta iya taruwa. Mu za mu tabbatar da cewa duk wani ƙoƙarin Yuzarsif ya tashi a banzan bazara. Ina so ku tura takardu ga dukkan majami'u na wannan ƙasa. A sanar da su cewa lallai su zuga al'umma su juya wa Yuzarsif baya.
Da gaske ne?
Eh, ranki shi daɗe, yau ɗin nan ya ɗau hanyar zuwa Memphis tare da abokansa.
Ko ba komi nakan ji daɗi a zuciyata idan Yuzarsif yana gari, yanzu ya tsanye in jure. Ya ababen bauta masu girma na ƙasar Misira, ya mai girma Aman. Da haka ne za ku amsa min addu'ata. Na roƙe ku akan ku kawo Yuzarsif kusa da ni, amma maimakon haka shi ne kuka sa shi ya yi nesa da ni. Ni ban sani ba. Ban san me yasa Ubangiji shi yake taimakon shi sosai ba. Me yasa ni ba kwa sauraron roƙona? Me yasa kuke biris da roƙona?
Waka, zo nan. Gani nan menene? Wai shin haraji zaka biya ne? Kwarai. Babu wani farin da za a yi. Akan wani dalili ne kake ba su duka kuɗaɗen hannunka? Ni babu wani bambanci a wajena. Ko a yi fari ko kada a yi fari. Zan biya haraji na shekara ɗaya kacal. Sannan ba zan biya na shekara 2 ba.
Gaisuwa ga annabin Ubangiji.
Gaisuwar Ubangiji a gare ka.
Gaba ɗaya ilahirin gonakin wannan yanki an gama yi musu kaftu. Kuma a yau yau ɗin nan ma za a gama shuka.
A aiki yayi kyau. Da fatan Ubangiji ya taimake ku. Ka dai yi ƙoƙarin tabbatar da cewa babu inda ba a shuke shi ba a cikin waɗannan gonaki. Mu je ko?
Wani adadin alkama ne za a tara kam ake ta gina rumbuna haka da yawa? Alkamar da za a ci na tsawon shekara 7 da ita da tankarta. Ita alkamar ta ci da mutane ce, ita kuma tankar tanadi ce domin ci da dabbobi. Gaskiya Yusuf na raina mutane hankali yake. A ina ne ka taba ganin an killace tankar alkama? Kai, ku duba ku gani. Ruwan sama ne fa ya sauko. Ku duba fitin ma kafin a ce mun gama shuka iri. Dama na sani. Dama na san maganar Yusuf sai ta tabbata gaskiya. Na san maganarsa sai ta tabbata. Dama tuntuni na sani.
Dama Yuzarsif ya ce haka za ta kasance. Na san dama abin sai ya tabbata. Wannan ruwan sama mafari ne ga shekaru 7 na wadata.
Shin ba abin al'ajabi ba ne? Cewa ya san komi.
Ta ya aka yi Yuzarsif ya samu tabbacin cewa za a samu shekara 7 na wadata?
Suna cewa wai Ubangijin Yuzarsif shi yake gaya masa komai.
Gaisuwa ga mai hidima a fadar Aman. Gaisuwa gare ka. Shin za ka bayar da tarin alkamarka ne wa gwamnati? Kwarai, za mu adana alkamarmu ne domin fari mai karatowa. Ta yaya aka yi kasancewa gwamnatin Yuzarsif za su dawo maka da alkamarka a lokacin da aka fara fari? Eh to ban dai sani ba, amma sun ce za su bamu. Shin ba ka ganin cewa zai fi samun kulawa idan kuka adana a cikin gidajenku? Yuzarsif fa mutum ne mai gaskiya sosai, kuma magana ta gaskiya ni na yi matuƙar yadda da shi. Mutane sukan bayyana siffarsu ta asali ce yayin da aka shiga wata matsala. Yuzarsif ɗin lokacin wadata sai ya bambanta da Yuzarsif ɗin lokacin fari, kuma ka zuba ido za ka gani.
Ni zan kasance a nan yayin da za ku je ku duba sauran gonakin ku? Shin za ku yi maraba da bakon da ba ku gayyata ba?
Maraba, ai martabar mu ce haka.
Gaisuwar Ubangiji a gare ku.
Mun gode.
Girbi ko ya yi kyau a wannan shekarar?
A tsawon rayuwata ban taɓa ganin irin ta wannan shekarar ba. Zan iya cewa ko da ma kakanninmu ba su taɓa samun girbi mai kyau irin wannan ba.
Ai dama kuwa duk wani wanda ya yi aiki tukuru lallai zai ga sakamako mai kyau.
Duk da muna ta girba gashi har yanzu bai ƙare ba.
Dama mafarkin kowane manomi kenan ya ga ya samu girbi mai kyau.
An ce gwamnan Misira mai addu'a ne, saboda haka Ubangiji yake albarkatar duka gonakin ƙasa.
Ni ma ina da tabbacin cewa Ubangijin Yuzarsif ne duk yayi wannan al'amari. Ina so ka faɗa min, shin kana taimakawa mahaifinka?
Sosai ma kuwa, ni da ƙanwata mu muke kwashe duka alkamar da ya girbe.
Da kyau. Gaskiya kun kyauta. Kai ne jigon wannan iyali na gobe. Dole ka zama mai taimakawa mahaifinka.
To ai naga baka ci komi ba.
Haba, ai ba komi, kada ku damu. Na gode. Ubangiji ya yi muku albarka.
Mun gode da ziyararka. To wai waye shi?
Gashi kuma mun sha'afa ba mu tambaye shi ba. Baka gaya mana kai wane ne ba. Kuma daga ina kake?
Yuzarsif nake, ma'aikacinku. Mu je ko?
Abin kama a mafarki. Ashe gwamna ne da kansa.
Ayya, ashe gwamna Yuzarsif ne ya ziyarce mu har ma ya ci abinci tare da mu.
Ubangiji ya kare ka ya kai Yuzarsif.
Kuma ma gashi nan kyakkyawa sosai.
An gama girbe duk wannan yankin, amma akwai wani yanki kaɗan ta can gurin, ta nan ma yau ɗin nan za a gama shi.
Lalle fa kada a bar wani wuri komi ƙanƙantarsa. A girbe ko ina da ina. Ubangiji ya taimake ka. Maza mu je.
Nawa ne?
5,000 ne.
A cikin gonarka ne kake aiki ko kuma a cikin ta mai martaba kake yi?
A ta mai martaba nake yi.
Ta yaya ne mutane suke bayar da haɗin kai wajen bayar da alkama?
Gaskiya ba yadda ya kamata ba. Malaman majami'a suke hurewa mutane kunne daga yin hakan, domin suna can suna ta yaɗa jita-jita na ƙarya.
Ka kira duk mutanen da suke nan wajen. Ina da buƙatar ne magana da su.
Jama'a, ku saurare ni. A yanzu yanzu mai girma Yuzarsif yana so yi magana da ku. Ku ajiye kayanku ku dakata da aiki. Ku taho ku taru a nan, maza ku zo.
Me Na samu labarin cewa malaman majami'a suna neman hurewa mutane kunne akan ajiye alkamar su a cikin rumbun gwamnati. Amma ba komi, kamar yadda na faɗa kafin yanzu, kowa yana da ‘yanci akan ra'ayinsa ko ya ba da hatsinsa a ajiye a rumbun gwamnati ko kuma aka san haka. Amma lallai zan maimaita wata magana guda ɗaya. A lokacin fari, za mu bayar da hatsi ne kawai ga waɗanda muka karɓi hatsi daga hannayensu. Gwamnatin ƙasar Misra za ta bayar da alkama ne kawai ga waɗanda suka tara. Alkawarin gwamnati ne cewa lalle za ta bayar da alkama, amma ga waɗanda suka ajiye kaɗai. Haka yana nufin ga duk wanda ya ajiye alkamar ya killace ta da kansa, har wata sanadiyya ta je ta dawo kana alkama ta lalace. To mu dai baya daga cikin alhakinmu mu baka wata alkama. Saboda haka shawarata, ku ajiye hatsinku a rumbun gwamnati ta yadda za ku samu tabbas ɗin ciyar da iyalanku. Kuma ku tunasar da saura wannan magana tawa. Malik, mu je.
Ni dai fa hankali na zai fi kwanciya muddin na ajiye hatsina a cikin wannan rumbun gwamnatin.
Ƙwarai kam, dan ni na yadda da Yuzarsif fiye da yadda na yadda da idanuwana. Alkamar fa an ce tare da kunnenta ake so a ajiye ta. Me kuma kake yi haka?
Casata nake yi kamar dai yadda muka saba.
Aiko abubuwa sun sauya yanzu ba kamar yadda ka san su a da ba. Nan gaba za a yi fari.
Akan me zan yadda hakan gaskiya ne? Dan kawai wai wani Yuzarsif ya faɗa. Wani fari?
To idan farin ya zo da gaske yaya za ka yi?
Ni na tabbatar ba wani farin da za a yi.
To ka kaddara a ce akwai farin. Sai gashi baka tara alkama ba, ya kenan za ka yi?
To shi kenan ba sai mu saya daga hannun jami'an da suke sayarwa ba?
Daga abin da na fahimta, ita gwamnati za ta bayar da alkama ne kaɗai ga mutanen da suka killace alkamarsu a cikin rumbun gwamnati domin fari.
Idan har muka gani da gaske cewar akwai fari, shi kenan sai mu tara alkamar mu.
To amma yayin da aka fara fari babu wata alkamar da za ta rage. Dole ne ku yi tanadi kafin lokacin. Yayin da samaniya za ta turɓune, daidai da ɗigon ruwa ba zai ɗigo daga ita samaniyar ba, kamar yadda ƙwallon hatsi ko da ɗaya ba zai fito daga cikin ƙasa ba.
To wai wani tabbaci kake da shi a bisa ita wannan magana? Ko kana jin kai wani wakilin Ubangiji ne a nan doron ƙasa? Ko kuma ka taho ne daga zamanin gobe domin kai mana kashedi?
Magana ta gaskiya, ni manzon Ubangiji ne a nan doron ƙasa. Labarin wannan fari na ƙasar Misira ya kasance tamkar labarin tashin kiyama ne. Idan a cikin waɗannan shekaru 7 ka yi noma a cikin gonarka ta duniya, ka girba abin da ka shuka sannan ka killace shi, za ka samu abin da zai riƙe ka na tsawon shekaru 7 na lokacin fari. Wanda kuma ya bijirewa aiki tukuru da kuma tanadi, to zai zama na baya da wani abin da zai dogara da shi idan wannan rana ta zo. Lalle kai tanadi domin ranar fari.
To baka gaya min kai wane ne ba?
Yusuf ko kuma Yuzarsif.
Mai girma Zulaika.
Ranaman, kai ne? Shin ka zo min da labarin Yuzarsif?
Har yanzu baya nan. Yana can yana sanya ido akan ayyukan gina rumbuna da shuke-shuke da kuma karɓan haraji. Yana tara alkama ne domin fuskantar fari. A shekaru 5 da suka wuce, ya zo nan Thebes su da yawa domin kawo bayanai da shawarwari ga Akhenaten.
Ka sanar da ni idan ya sake zuwa gari.
Zan yi magana da abokaina da suke cikin fada akan su sanar da ni lokacin da ya sake zuwa.
Ina so in sallama masu gadin fadarmu.
Lokacin biyan albashin dakarun fada ya ɗan ɗara ma.
Shin ba kai ne ma'ajina ba? Ai za ka iya gaya wa Sufar ya biya su ko?
Ba na yin wani abu ba tare da izinin shugabata ba.
To shi kenan, ka biya albashin ma'aikatan fada. Wannan fada ba ta buƙatar masu gadi da yawa haka. Kasancewar yanzu Butifar baya nan, ko ba haka ba? Duk ka sallame su. Ki ce Kofo da Sufar su zo su same ni a nan.
Shugabata, fada fa ba tsaro muddin aka ce babu masu gadi. Barayi za su iya kawo farmaki.
Sai dai in baka nan, na tabbatar da haka.
Duk da cewa hakan yana tattare da haɗari, kuma shakka babu ba zan iya yi ni kaɗai ba. Zan bi umarnin mai girma Zulaiha.
A da fa wannan fada ce ta mataimakin sarkin wannan ƙasa baki ɗaya. Butifar, gwamnan Misira, yanzu kuma mallaki ne na wasu tsohuwar mai takaba wacce ba ta da wata sha'awa na wannan fada, kamar yadda ba ta da sha'awar ci gaba da rayuwa. Ba dan wutar da Yuzarsif ya kunna a cikin zuciyata ba, da na raba kaina da wannan rayuwa. Ba na jin kasancewar komai a cikin rayuwata ba Yuzarsif ba. Ina so a biya duk albashin da ba a biya ba na ma'aikatan cikin wannan fada. Sannan a sallame su kowa banda Ronamon. Ba zan ɗore a kan ci gaba da biyan su ba. Mai girma Kofo, ka sallami malaman majami'a na wannan fada. Ba zan iya ɗorewa da ci gaba da ciyar da su ba.
Dama tuntuni ya kamata da a ce an rufe majami'ar Amman tun lokacin da kafir ya zama majibancin al'amuran wannan fada. Dama an bashi ya daɗe a buɗe a banza a wofi.